أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayani ne nake ɗauke da shi na ingantaccen maganin sanyi kowane iri, musamman a wannan lokaci na ibada wanda aka yi shi a cikin lokacin zafi ko kuma aka yi rana, mutane suka zage suka riƙa shan ƙanƙara, wasu ƙanƙarar suka riƙa tauna, wasu kuma sun jiƙa ƙanƙaran ne sun sha ruwa, wasu kuma sun sha ruwa mai tsananin sanyi, wanda kuma mafi haɗarin shine ana shan sa ne kafin a ci komai, wanda akwai illoli da barazana ga lafiya mutum ya riƙa shan ruwan sanyi ko ƙanƙara kafin ya ci komai. Wasu kuma suna da matsalar sanyi ne tun gabanin wannan lokaci, tun kafin wannan lokaci. Matsalar sanyi wacce take haifar maka da tari ko mura ko matsalolin numfashi ko da asma ne da kai, ko kuma matsala wacce take haifar maka da riƙewar gaɓoɓi ko ciwon jijiya ko ciwon baya ko gwiwa ko ƙugu sanadiyar sanyi, ko sanyi wanda ya tattare ma gaba, ko yake haifar maka da saurin inzali ko fitar farin ruwa ko jin zafi a gabanka ko ciwon mara. Insha Allahu duk wannan fa'ida in aka yi amfani da ita za a samu biyan buƙata. Kuma wannan fa'ida ban taɓa bayanin ta a wannan tasha ko kuma a social media, kafofin sada zumunta namu ba, amma albarkacin wannan wata na ga ya dace in yi bayani domin 'yan uwa su amfana. Kuma wannan hanya abubuwa guda uku ake buƙata. Abu na farko shine za a samo irkusus. Irkusus ana ce da shi asuwakin mata. Yana nan itace ne kamar asuwaki, ana samun shi a Islamic chemist. Yanda zaka gane shin an baka, zaka ɗan ɓantari kaɗan, in ka tauna zaka ji yana zaƙi. Za ga kuma cikin shi yana zuwa yellow ne kala ɗin cikin shi. Sannan abu na biyu za a samo kanumfari. Abu na uku shine za a samo citta busasshiya. Yanda za a yi wannan haɗi shine za a samo asuwakin mata mai ɗan dama. Idan ka je siyan shi sai ka ce a baka kamar misali, a baka kamar na 300. In aka baka shi, in ka zo za ka wanke shi, sai ka zubar da ruwan da ka wanke shi. Sannan a samo kanumfari kamar babban cokali, za a samu kamar guda biyar. A samo citta wacce ta bushe, sai a samo kamar guda biyar, ita ma a ɗan daka ta, amma ba sai ta zama gari ba. Sai a haɗa da wannan kanumfari da irkusus, a haɗa a cikin wani mazubi mai kyau. Sai a kawo ruwa kwatankwacin lita 2 na ruwa, sai a jiƙa, sai a bar shi ya yi awa 24. In ka jiƙa shi da daddare ƙarfe 8, sai ka jira gobe da daddare ƙarfe 8, sai a tsiyayi ƙaramin kofi a sha. In an sha a ƙara kofi ɗaya. Haka za a riƙa sha ana ƙara ruwa, a sha a ƙara ruwa, a sha a ƙara ruwa, har sai ya zama ya salamce. Sannan sau biyu za a sha. In ka sha shi da safe ka ƙara ruwa, da daddare ka sha ka ƙara ruwa. Haka za a riƙa yi har ya salamce. Insha Allah wannan yanda ka fara amfani da shi zaka ji yanayin jikinka zai sauya. In kana fama da tari da mura, cikin ƙanƙanin lokaci yake magance wannan. Sannan yana magance matsaloli na allergy ko matsaloli na asthma. Insha Allah mutum in yi amfani da wannan zai samu waraka. Ɓangaren sanyin mara ko ƙanƙancewar gaba ko ɗaukewar sha'awa, shi ma duk wannan fa'ida tana magancewa. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ga waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo ta fa'ida, zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan za ku iya samun shirye-shiryen waɗanda muka rubuta akan website namu mai suna www.maijalalain.com. Mun gode, wassalamu alaikum.